السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وكسامة ابن باي. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar unguwar Domi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa na Al-Musannaf bil Ahadith wal Athar, wallafan babban malami al-Sheikh al-Allama al-Muhaddith al-Hafiz al-Imam Abi Bakar Abdullah bin Muhammad bin Abi Shayba al-Absi al-Kufi, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na huɗu insha Allah a cikin littafin. Muna addu'a Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wadata mu da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Allah ya riko da hannunmu, Ubangiji Allah madaukakin sarki kar ya bar mu da iyawanmu. A wancan sati mun gama da tarjama da bayanai na Ibn Abi Shayba da kuma yabo da ya samu daga bakin malamai, yabon da suka masa dangane da wato ainihin wannan babban littafi nashi da ma sauran wasu littattafai wanda ya wallafa. Kazalika wato mun yi bayanai dangane da abin da ya shafi ilmul hadith daidai gwargwadon iyawa, da kuma littattafai da ya kamata mutum ya tsaya a kansu a yayin da yake so ya samu ido akan ilmul hadith. Kazalika wannan littafi da ke gabanmu na al-Musannaf, mun yi bayani dangane da nukat da formuloli, key point da muka bayar a cikin wannan littafi ga duk wanda yake so zai bi karatun littafin ya lura da wayannan abubuwa din. So insha Allah ta'ala yau za mu kutsa cikin karatu kai tsaye kenan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya fara da Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Allah mai rahama, ar-rahim, wanda yake sadar da rahama zuwa ga bayinsa.
Sai ya fara da Kitabu Taharat. A wani bugun zaka ga an sa Kitabu Tahara. So da an ce Kitabu Taharat, babu da dai magana akan wato ainihin tsarki, littafi da aka buɗe akan magana akan me? Akan tsarki. Tsarkin nan da yawa waɗanda za su shafi shiga bayan gida, kallon alƙibla yayin da za a yi tsarki ɗin da sauransu. Sannan wani bugun ka duba za ka ga ya sa Kitabu Tahara, ba da mina ba, ba da jam'i ba. At-tahara singular guda ɗaya, taharat plural. Wannan shine abin da ya fara da shi. Saboda haka yana da kyau ne kowa wanda saƙon zai kai masa a nesa da na kusa ya fahimci hakikanin abin da ke cikin wannan littafi. Ba wani kulumboto ko wani ƙarya ko wani ɓoye-ɓoye a cikinsa, warai-warai ne komi a ciki. Kamar yadda insha Allah ta'ala za a ji karatun da yake ciki. Allah ya datar da mu. Kuma kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata, ya fi karkata akan masailul fiqhiyya, wanda akan su aka fi yin bayani sosai akai. Allah ya datar da mu. Kar ku manta ku saka formulan da yake gaban mu wanda na faɗa a satin da ya gabata cewa ba makanikanci da mu yi wa hadisin ba, za mu yi wa'azi ne da wannan littafin. So shi kuma wa'azi ba yana nufin ai makanikanci ma kowane hadisi a faɗi, a ina fama da ciwon kai, a yi bayani akan ciwon kansa, a me ke damunsa, ciwon ciki ne, yayi ne. A'a, wa'azi za mu yi, da mu karanta abin da ke ciki, in ya inganta za mu ce ya inganta saboda malami wane ya inganta shi, kawai mu wuce. An gane? In bai inganta ba za mu ce bai inganta ba saboda Imamu wane ya bi hanyoyin da hadisin ya zo ya gwada cewa bai inganta ba, saboda haka sai mu wuce. An gane wannan? Allah ya datar da mu. Malam ya ce Kitabu Taharat, littafi da aka buɗe wanda zai yi magana akan tsarki. Ma yaqulu ar-rajulu idza dakhala al-khala, menene abin da mutum zai faɗa a yayin da ya shiga bayan gida? In mutum ya shiga bayan gida, menene abin da zai faɗa? Malam sai ya ce wa bihi nasta'in, Allah muke neman taimakonsa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallaman tasliman kasira. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce haddathana Baqi ibn Makhlad rahimahullahu ta'ala, shine mene mai riwayar Ibn Abi Shayba. Da riwayar Ibn Abi Shayba ya zo da riwaya kala biyu, akwai riwaya na Magariba, akwai riwaya na ƴan Mashariqa. Wanda ke gaba gare mu riwaya ne na Maghariba. Rahimahullah kale ya ce haddathana Abu Bakr Abdullah ibn Muhammad bin Abi Shayba qala, ya ce haddathana Hushaym ibn Bishr. Akwai wanda ya zo da haddathana Hushaym ibn Bashir, haddathana Hushaym ibn Bashir an Abdul Aziz ibn Suhaib. Kenan Hushaym ibn Bashir, wato Abdul Aziz ibn Suhaib ya bashi labari, kamar yadda Abdul Aziz ibn Suhaib ya ce an Anas bin Malik, Anas bin Malik radiyallahu anhu ya bashi labari. Shine waye? Shine sahabi na Annabi. Yanzu za a je asalin ra'isul a'la din kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Kaga nan wajen yana so ne ba da labarin halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan kasance a yayin da zai yi wani abu. Kuma wanda zai ba da labari shine khadimu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mai hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik, wanda ya ce na zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci ina masa hidima. Shi ba wai mara gata ba ne, a'a, mahaifiyarsa ce ta ɗauke shi takanas ta kawo shi gaban Annabi akan ya dinga hidima wa Annabi kuma ya koyi addini. Ina ba ta an gane. To wannan dalilin ya saka Anas bin Malik da yawa daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya rawaito su da yawa. Kuma dalilin da ya saka da yawa daga cikin makiya hadisan Annabi, irin su na masussuka, irin wanda ya zo da da'awarsa kafin shi, Abdun Jabiri kenan da yake furzin a yanzu, suka tsani Anas bin Malik. Suka tsani Anas bin Malik saboda irin mene? Irin hadisan da yake nakaltowa, da yake rawaitowa daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce ya faɗa wa Annabi, wai ya ce Annabi yayi kaza, wai ya ce Annabi yayi kaza. Su juya maganan sabanin irin yadda mene, yadda shi Anas bin Malik ya ba da labarin abu. To wannan kuma ita ce cikakkiyar barna, shi yasa Allah ya jarabci shugaban yan kogo. Kaga har yanzu yana ta bundun bundun, yayi tsalle ɗaya ya fada ya kasa fita har yanzu. Shine to kuma irin wannan aqidar bi tariqin ghairi mubashir ita ce aqidan da na masussuka ya ɗauko ta, ƙoƙarin rushawa sahabban Annabi a gwada ba su da amana, ƙoƙarin rushe wayannan tabi'ai da tabi'u tabi'in da aka rushe su, to ya zama me nake nan? An rusa musulunci gaba ɗaya. To yanzu ka zo ka ce Hushaym ibn Bashir, ka ce baka yarda da shi ba, amma kai da kake maganan a yau kana zamanin da yake cike da maha'inta, zamanin da yake cike da cin haramun, zamanin da yake cike da riba, zamanin da yake cike da cin amana, zamanin da ƙarya ya zamo ita ce gaskiya, zamanin da mai gaskiya kamar da shi maƙaryaci, zamanin da mai maƙaryaci ya koma mai gaskiya, zamanin da malamai suka zamto maha'inta sai manyan tumbuna. Duk wannan lokacin a zamanin fa ka zo sai kake cewa kai kake so duk abin da ka faɗa a yadda da shi, amma su wa'annan wai kar a yadda da su. Kai ka sa akwai yaudara a cikin wannan ai. Wayannan fa suna jin kamshin zamanin Annabi. Kai yanzu tsakaninka da Annabi shekara 1400, amma wai su ba amintattu ba ne. Wai yau kai da ka zo bayan shekara 1000 kai ne kake so ya aminta da kai. Wannan shine abin da na masu suka ya ɗauko. To ta yaya za mu kasa yadda da Ibnu Abi Shayba, kai mu yadda da kai? Ta yaya za mu kasa yadda da Imamul Bukhari, kai kuma mu yadda da kai? Idan kai baka yadda da Imamul Bukhari ba, to mu kuma har abada ba za mu yadda da kai ba. In kana ganin Imamul Bukhari wai ba daidai yayi ba, to kai kuma ma a zindiki muke kallon ka. Kai ba muna kallon ka ba daidai kake ba, a'a, kai zindiki ne. Shine magana. Abin da ya kamata mutane su gane kenan. Saboda idan aka ce an bi an rushe waɗannan mutanen, to a ina zaka ɗauki addinin? Yanzu dai gashi cewa yake haddasana Hushaym ibn Bashir an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik. To in ka zo ka ce Hushaym ibn Bashir, ka ce baka yarda da shi ba. Suhaib ibn Abdul Aziz ibn Suhaib, ka ce shi ma baka yarda da shi ba. Kuma sannan ka sake dawowa ka ce Anas bin Malik wai baka yarda yayi rayuwa da Annabi ba, wai yana yi wa Annabi ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka gaya mun, a ina na ɗauki addinin kenan? Kenan sai mu zauna magashiyan muna jiran kai kai magana. Ka san ba zai yi ba. To saboda haka dole ne sai mun yarda malamai sun riga sun yi aiki. Duk wanda yake da matsala, shi yasa aka samar da littattafan jarh wa ta'dil. Wai littattafan jarh wa ta'dil suna magana akan mutanen gari ne ko akan malamai? Malamai ne. Malami ne aka samu ya taba ƙarya ko ya taba ha'inci, sai ya sauka maganarsa, sai zama ba za a yarda da shi ba. In aka samu yana da illa qadiha ko ghairu qadiha, to hadisinsa zai sauka. Duk littattafan jarhu wa ta'dil da aka yi su da manya-manyan littattafai da su Asadul Ghaba da sauransu, littattafan rijal, an yi su ne fa akan malamai ne, ba akan wasu ba ne. Mutumin gari haka kawai gama gari waye zai zo ya ɗauke shi yayi ta magana akan tarihin rayuwarsa da yawon da yake yi da ƙaryan da ya taɓa yi da cin amanansa? A'a, malamin da yake cewa ya je waje kaza ya ji kaza, ya je waje kaza ya ji kaza, to da shi ake yi. Sai a buga littafi mujalladi 40 akan irin waɗannan malaman. To kaga tun asali ashe da awa ba ta taɓa yiwuwa face sai ana taɓa mai ne malamai su gyaru. Ko ba ku gane ba? Saboda amanan al'umma a hannunsu yake. In ka ce kuma a'a, kada wani ayi gyara ma wani malami, kada yi kuskure a taɓa shi, to littattafan jarh wa ta'dil akan su aka yi.
Kenan ba su da amfani kenan, sai a tattara su a ɓoye. Wallahi malaman da ba sa rufa ma kowa asiri. Za mu zo mu karanta ku ji, idan mutum yana mantuwa sai sun faɗa, sun ce, sai su ce yana yawan mantuwa, ku yi hankali da hadisinsa. Mantuwa ba kawai. Yawa. To yanzu za ka bayyana ka ce malaminsa yana kaza, tabbi ka taɓa bala'i. Za mu zo mu karanta irin su mudalla, za mu zo mu karanta irin su mu'an'an, za mu zo mu karanta hadisai da yawa, za ku ji matsayoyinsu. In an zo kan malami, za su yi magana kan malami a ce matrukun ne. Alhafiz Ibn Hajar ya ce matrukun ne fi kaza. An ce menene? Sadukun ne, lakinnahu mene? Yudallas. Yana da gaskiya amma kuma yana samun cakuɗaɗɗeniya. Duka wannan za a faɗa akan wa ake faɗa? Kan malamai ne. Akan malamai ne, saboda amanan addini, ba wani abu ba. Yawa.
Ya kwatanta su da wannan mutane.
Allah ya kyauta. So saboda haka in ka rushe wayannan, to ka rushe addini. Allah ya kyauta. Yace an Anas bin Malik qal, daga Anas bin Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala al-khala. Yace haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan zai shiga bayan gida, kala yakan ce, a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Yakan ce ina neman tsarin Allah daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alaihi. Ibn Abi Shayba ya kawo shi a cikin al-Musannaf, kuma sannan Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin al-Jami'us Sahih, kamar yadda wato mai takhrijil taqiqi na wannan littafi wanda yake hannuna, Abu Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabud Da'awat, babu addu'a'i inda al-khala'i. Yace babi da ya zo zai magana akan addu'an da ake yi yayin shiga bayan gida. Hadisi ne wanda kowa ya san shi, a'udhu billahi min al-khubus wal khaba'is. An gani wannan kenan. Yace ya fitar da shi a hadisi na wato ainihin 200 da hadisi na 2300 da nawa da 30, hadisi na 2330, ta hanyar Shu'ba daga Abdul Aziz bin Suhaib daga Anas bin Malik. Kuma sannan baya kai Imam Muslim ya rawaito hadisin. Kaga shikenan hadisi ne wanda yake ingantacce, shi yasa ce muttafaqun alayhi. Imam Muslim ya rawaito hadisin a wato ainihin Kitabul Haid, babu ma yaqulu idza arada dukhulul khala, babi da dai magana akan me mutun zai ce idan yayi nufin shiga bayan gida. Yayin da zaka shiga bayan gida, Ibn Abi Shayba ya nakalto cewa ga abin da aka samu, Anas bin Malik yayi bayani ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara. Sadaka wannan hadisi ne ingantacce kamar yadda malamai suka yi ishara akan sa. Sadaka in ka tashi shiga bayan gida, kaga sai ka ce a'udhu billahi minal khubusi wal khaba'is, ko ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. An gane? Sai bayani aka sai ya ce al khabis, wato in aka ce al khabis jam'u ne na wato ainihin, in aka ce kai al khabis ana nufin, in an ce kai al khabis ana nufin aljanu ne aljanu maza. In an ce al khaba'is ya ce inasul jinni, shine su ne mene? Aljanu mata. Kenan kaga al khabis zukuranuhum kenan, al khaba'is inasuhum, su ne mata nawa ne na shedanu. To Allah madaukakin sarki ya tsare mu da su gaba ɗaya. Wannan kenan. Wannan shine bayanin da yake ƙarƙashin hadisi na farko, wadda wato ainihin hadisi ne wanda yake ingantacce kamar da kuka ji, Imam Bukhari ya rawaito shi a cikin Al-Jami'us Sahih, haka kuma Imam Muslim. Allah ya dace da mu. Hadisi na biyu, حدثنا عبدة بن سليمان عن ابن أبي أروبة عن قتادة عن قاسم الشيباني عن زيد بن أرقم قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna hadhihi al-hushusha muhtadaratun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi al-hushush. Menene al-hushush? Al-hushush shine al-mirhad, bayan gida.
A jahiliya a da Laraba sun kasance suna kiran bayan gida da suna alhashu. Alhashu shine wajen da ake mene, aka keɓance shi domin biyan buƙata. Sai Annabi yake cewa inna hadhihi alhushusha, lalle cikin lalle wannan bayan gida naku wajen biyan bukatan ku, muhtabaratun, ya ce shedanu suna zuwa wajen. Wajen zama ne na mene? Na shedanu. Waje ne wanda shedanu suna zama a wajen. Yana nufin bayan gida. Kaga bayan gida ai headquarter ne na mene? Na shedanu, aljanu masu cutarwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza dakhala ahadukumul khala'a, Annabi ya ce idan ɗayan ku ya tashi zai shiga bayan gida, saboda waje ne na shedanu suna zuwa suna huduri, falyaqul, Annabi ya ce sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman ka tsari, min al-khubusi, daga aljanu maza, wal khaba'ithi, da aljanu mata. To wannan hadisi a kamar yadda malam ya kawo a nan wajen, ya ce Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisin. Hanyar da Ibnu Majah ya fitar da hadisin hanya ne wanda yake ingantacce, amma kuma a nan wajen hanyar da Sa'id ibn Abi Aruba ya biyo hanya ce wacce take gaskiya ba'ifiya. Ina fata an gane, saboda malamai sun yi bayani akan wannan hadisi wanda yake muttarab. Saboda shi Ibn Abi Aruba yana samun ittirabi akan abin nan ɗinsa, hadisin sa. Za mu yi bayani akan menene hadisi muttarab. Kuma kun ga hadisi muttarab ana ɗaukan sa a nau'in mene? A nau'i na da'if. Za mu yi bayani akan menene muttarab din bayan mun ga karasa bayanin Ibn Abi Majah. Sannan suka ce ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 293, ya ce babu ma yaqulu ar-rajulu idza dakhala al-khala'a. Babi ne shi ma yayi, ya ce me mutum zai faɗa idan ya shiga bayan gida. Yace Zaid ibn Arqam, ka gani shi hanyar sa ba irin hanyar wancan ba ne, an gane? Kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna hazihi al-hushusha, Annabi ya ce lalle wannan waje da kuke zuwa don biyan bukatan ku, bayan gida kenan, muhitadaratun, shedanu suna huduri a wajen suna zuwa. Sai ce fa iza dakhala ahadukum, Annabi ya ce idan ɗayan ku ya tashi shiga bayan gidan, falyaqul. Kaga nan wajen ruwaya bai zo da alkhala'a ba, a can akwai na Ibn Abi Shayba akwai mene? Akwai alkhala'a. Sai ya ce fa iza dakhala ahadukum, idan ɗayan ku ya shiga, falyaqul, ya tashi shiga ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is, ya Allah ina neman ka tsari daga sharri aljanu maza da aljanu mata. Yace wannan riwaya ce wacce take wato ainihin sahih, riwaya ce ingantacciya. An gane wannan? To kaga kenan hanyar da shi ya sa mu nashi da bai yake da hanyar da wani Ibn Abi Shayba nashi ya biyo. To saboda haka riwayan Ibn Majah wanda ya kawo a nan wajen riwaya ce ingantacciya. An gane wannan? Wannan kenan. So wannan kenan kamar yadda ya kawo a nan wajen. Ruwayan da ya zo na gaba wanda ita ma sahihiya ne, kamar yadda ya faɗa Imamu Darimi ma ya rawaito ta, ya ce haddathana Amr ibn Rafi' haddathana Isma'il ibn Ulayya an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas bin Malik, irin ruwayan da muka karanta na bai kenan. Kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi shiga bayan gida, kale kan ce a'udhu billahi minal khubusi wal khaba'is, ya Allah ina neman ka tsari daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Kaga nan wajen babu Allahumma inni a'udhu bika, sai zama na ruwayan wannan ya dace da ruwayan farko, ruwaya ta biyu kuma a nan ta dace da ruwayan farko a nan cikin Ibn Majah. Saboda ruwayan da Ibn Majah ya nakalto ta ruwaya ce wacce take ingantacciya, amma kuma wancan wacce ta zo ta hanyar wa Ibn Abi Shayba wannan ba riwaya bace wacce take ingantacciya ba, bata inganta ba. Kuma shi Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Aruba shine mai matsala a nan wajen. An gane? Ibn Abi Aruba shine wanda malamai suka yi bayani a kansa, da yana da mutum ne wanda yake suna jingina shi zuwa ga ittirabi. Sharhu taqrib fi sharhi taqribi na al-Imam an-Nawawi, na Imam Jalaluddin Abdurrahman bin Abi Bakar As-Suyuti. A cikin nan yana bayani akan muttarab, wanda zai iya shiga layin mene? Layin da'if. Yace an-nau'u tasi ashara, nau'i na 19, ya ce al-muttaribu, hadisi wanda yake muttarib. Yace huwa alladhi yurwa ala awjuhin mukhtalifa mutaqariba, shine hadisin da ake rawaitowa akan fuskoki daban-daban makusanta. Fa in rujjihat ihdar riwayataini, idan aka rinjayar da ɗaya daga cikin ruwayoyi guda biyu, bi hibzi rawiha, saboda mene? Ƙarfin hadda da kiyaye abubuwan da malamai suka sa ma mene ma wannan ɗaya daga cikin marawaitan. To wannan shi ake kira da suna mene? Al-muttarab. Saboda haka a lokacin da aka samu fal hukmu lirrajiha wala yakunu muttariban, idan ya zamana aka samu riwaya guda biyu suka zo mutaqariba, suna kama da juna, sai aka rinjayar da guda ɗaya akan su, to hukuncin zai zamo mene? Zai zamo wato ainihin wanda aka rinjayar to ya zama ne ya kuɓuta daga wancan, wancan kuma zai zama akwai ittirabi a kansa, zai shiga layin da'if. Sai ce wal ittirabu wato ainihin yujibu da'af al hadis li ish'arihi bi adami dabati. Shi hadisi muttarib, to ittirab din da aka samu akan marawaicin yana tabbatar da hukunci da za a masa na mene? Na da'if, saboda ƙarancin hadda da ake samu a wajen wa? A wajen shi marawaicin. Wannan ittirab din yana iya yiwa ya kasance wa yaqa'u fil isnad, na iya yiwa ya kasance a isnadi, wa taratan fil matni, wani lokaci yakan iya yiwa ya kasance a cikin matani. To wannan shine a taƙaice dan bayanin da wato ainihin malam yayi a nan wajen. Tunda kaga ba abin nan ba ne dai, kuma muna so ne mu yi bayani akan yadda za a fahimta akan cewa me suke nufi da wannan wato ainihin hadisi wanda yake muttarab. To tunda mun ji yana babi na mene? Na da'if. To kaga ya kamata mu san yaya matsayin idan ya zamo da'ifi yayi, to za mu yi aiki da shi kenan. Menene fa'idan da za mu samu wajen aiki da mene? Da hadisi wanda yake da'if. Idan hadisi ya zamo da'ifi ne, zai iya yiwa ya zamo da'ifun ne munjabir, zai iya yiwa ya zamo da'ifun ghairu munjabir. Idan ya zamo shadidu da'afi, to ba amfani da shi la min babi targhib wa la min babi at-tarhib. Amma idan hadisi ya zamana hadisi ne an samu da'ifi ne, amma ba mai na ba da'ifun munjabir ba, to ana iya amfani da shi a babin at-targhib wa tarhib, babin tsawatarwa a rashin samun ingantaccen hadisi wanda zai mene, wanda zai magana akan sa. Da cewa a cikin malaman hadisi akwai wanda yake ganin ma bai ma yadda da haka ba kwata-kwata, wanda za mu karanta ku ci. A bari mu fara da wani ka'ida da malam ya bayar a cikin Tadribur Rawi, shafi na wato ainihin 222, yana cewa fihi masail tata'allaq bid-da'if. Ga wata mas'ala da take da alaka da da'ifi. Idan aka samu hadisi da'ifi ne, idan ra'aita hadisan bi isnadin da'ifin falaka an taqula huwa da'if. Idan kaga hadisi ya zo da isnadi da'ifi, kawai ka ce menene? Da'ifi ne. Bi hadha al-isnad, da wannan isnadin. Wala taqul da'iful matan, kada ka ce a da'ifi ne a matani, aka ce kawai da'ifi ne ka wuce. An gane wannan kenan. So saboda haka duk hadisin da aka samu da'ifi ne, to ba a jingina shi kai tsaye a ce annabi ya ce, sai dai kai amfani da mene? Da sigatun wato ainihin majhul, qila ko ruwiya. Qila wai an ce annabi ya ce, ruwiya wai an rawaito annabi ya ce. Kun gani? Amma ka ce kai tsaye annabi ya ce ba, dan in ka ce annabi ya ce kaman kana jinginawa kai tsaye ya ce kenan, kuma ba a tabbatar da cewa ya ce din ba. An gane? To.
Kaga dole zaka hada shi da wai an ce annabi ya ce. Akwai ƙalubale kenan sosai. An gane wannan? Wannan kenan. To da yayi wannan bayanin, bayan ya gaya mana ga abin da ya kamata mu yi, sai ya ce wa yajuzu inda ahlul hadith, a shafi na 223, ce wa yajuzu inda ahlul hadith wa ghairihim at-tasahul fil asanid ad-da'ifa wa riwayatu ma siwa al-mawdu' min ad-da'if wal amal bihi min ghairi bayani da'fihi fi ghairi sifati Allah ta'ala. Idan ka samu hadisi ya zo da'ifi, ba shadidu da'afi ba, ba mawdu'i ba, wanda dai shiga babin mawdu'i kenan, to wannan ana iya yin nasiha da wa'azi da shi a babin targhib wa tarhib, babin tsawatarwa, amma ba a wa'azi da shi wajen kadaita siffan Allah. A babin akida ba a yadda ka sako mene hadisi da'ifi ka ce za ka yi wa'azi ka tabbatar wa mutane Allah na sama ba da hadisi da'ifi ba, a'a. Ka tabbatar wa mutane wai Allah na da hannu amma da hadisi da'ifi, a'a. Dole sai mene? Sai ingantacce. Kun fahimci formula? Wannan kenan. Amma abin da yake muta'alliqa bil halal, wato ainihin wal haram da sauransu, da kwadaitarwa da tsawatarwa da wa'azi da nasiha da wata falala da kwadaitar da kai, amma babu hadisi ingantacce da aka samu kai tsaye, ko shi malamin bai sani ba, amma dai yana da wani da'ifi, to yana iya mene. Amma fa banda mawdu'i fa, shi mawdu'i wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalika al mawdu'u, wannan mawdu'i ba ma a shiga cikin sa. An gane wannan kenan. An gane wannan? Allah ya samu dace. Ibn al-Mubarak da wato ainihin Imam Ahmad bin Hanbal kalu suna cewa izara waina fil halal wal haram shaddadna, wa izara waina fil fada'il wa nahwiha tasahalna. Suna cewa idan muka zo a babin alhalal wal haram, ce muna tsanantawa, dole sai hadisi ya zama mene? Ingantacce. In muka zo babin aqida muna tsanantawa, sai hadisi ya zama mene? Ingantacce. Amma idan muka zo babin mene? Babin fada'il, ana magana kan falala, ya ce to mukan dan sassauta, an samu hadisi wanda yana da dan ciwon kai amma bamu da wani ingantacce, to muna iya yin amfani da shi domin mu gwada falalan abu. An gane wannan kenan. Kun ji wannan? To wannan ya jawo cece ku ce. Saboda haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo su sharuɗa guda uku. Yace kafin ka ɗauke da ka ɗauki hadisin da yake da dan matsala ka ce da ka yi nasiha da shi saboda baka da wani sahihi, sai ka duba wasu abubuwa. Akwai sharuɗa, ba haka kawai rambatsawa ka bashi ba. Sharadi na farko, ay yakuna da'af gairu shadid, ya zamo da'ifancin hadisin bayi da tsanani. An ji wannan? To saboda haka ya fita kenan, duk wanda yake banta da ƙarya aka samu maƙaryaci ne cikin marwaita, to ba a ko a babin falala ba a amfani da hadisin sa. Ka ji wannan? Wanda ake tuhumansa da ƙarya, shi bai shahara da ƙarya ba, ma ana tuhumansa, shi ma ba a kafa dalili da shi. Kuna ji? Wanda yake alfasha, alfashan ya bayyana a fili, mazinaci ne ya bayyana a fili, to shi ma ba a ɗaukar nashi. An gani? To ya ce ka kiyaye wannan. Kaji na ɗaya. Na biyu, sai ya zamana ai ayyan darija ta aslin ma'amulin bihi, ya zama hadisin da kake so ka yi amfani da shi ya shiga ƙarƙashin wani hukunci na shari'a wanda dama ana amfani da shi. To amma kana so ka kwadaitar da mutane, baka da hadisin, sai wane? Sai da'ifi. Masalan, sai zama kai baka san hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kwadaitarwa akan mene? Akan addu'an shiga masallaci ba. To kai hadisin da ka sani wani ruwaya ne wanda bai inganta ba, ko kana so ka kwadaitar da mutane. To amma dai ya tabbata mutane suna yin mene? Suna yin addu'an da su shiga. Ko ni ya ce bismillah ya saka fansa. Haka ne? Yawa. To yanzu sai ka zo sai ka nemo hadisin da ka samu ga addu'an nan, amma kuma hadisin hanyoyin da aka bi bai mene ba, bai inganta ba, kuma kai baka san wancan hanya ingantaccen ba. To kaga dama in ka ma faɗa ta'silul hasil ne, hanyar ne bai inganta ba, amma abin dama ana yin sa ibada.
Kun gane ne? Wannan kenan. Abu na uku, kada duk wani wanda zai aiki da wannan hadisin ya ƙudurce a zuciyarsa ya ƙudurce hadisin ingantacce ne. An gane? Dole zai aiki, an zo an yi masa magana akan falala, amma hadisin bai inganta ba, sai dai kuma abun yana da kyau. An gane? To kada ya kuskure itikadi akan annabi ne faɗi wannan abu. Kawai dai yi shi a babin falala, ba shi da ikon kuma tursasa wani ya aikata shi. A'a. Kun gane ai? Yawa. Sadaka babin fada'il abu ne ko kuma babi na wani neman daraja a wajen Allah subhanahu wataala, kana iya kallafa wa kanka wannan, amma ba za ka iya daura wani ka ban baka da nasi sarihi da yake magana kan wannan. Wannan shine abin da ya ja ƴan Shi'a suke zagin Usman bin Affan a lokacin da Abu Zar al-Ghifari yake ganin in kana da dukiya, kana da 10,000, bai kamata ka kwana da ita makwabcinka yana fama da kansa ba. Raba ka bashi 7,000, ka kwana da 3,000, ko ka kwasa ma makwabtan 7,000 ɗin, kai ka kwana da abin da zaka ci abinci. Ko a wani fahimtar ma yana ganin shi ka raba, gobe ka dogara ga Allah ka fita, Allah zai bayar. Usman bin Affan ya ce wannan daraja ce ta ƙarfin me? Imani. In kai zaka iya, Allah bai kallafa mutane sai sun yi haka ba. Shine kai ƙarfin imaninka ya kai ka bayar ka dogara da Allah ko? To wani shi na ganin in babu na kabu yanzu ya zai yi. To shine an gane wannan. To wannan su ne ka'idodi wanda malamai suka kawo. Dole ne ya zama waɗannan ka'idodin an cika su kafin tukunna ka zo babin mene, babin amfani da abin da bai inganta ba domin ka ɗaura mutane akai. An gane wannan? Yawa, saboda haka mu kiyaye. Ko da kake jin ana magana akan cewa za a yi amfani da da'if min babi at-targhib wa tarhib, da'ifin ba shadidu da'afi ba ne. Ba wai wanda ya tabbata an yi ƙarya wa annabi ba ne, an yi kaza, wannan ba ma amfani da shi, ba a ma amfani da shi. Ana magana ne akan cewa shi wanda ya rawaito abin ta iya yiwa yana da khiffatu dabti, ko yana da wahami, yana samun wahami, yana tadlisi, ko yana samun ittirabi. An gane? Yawa, ko yana yawan yin inqita'i, yana yawan yin inqita'i ko irsali akan hadisi. To sai a zo a yi mene? Sai a yi bayani, sai hadisin sa sai ya sauka daga babin sahih, zai sauka ya zamo yayi kasa, ya zamo hasanun li ghairihi ko hasanun limadha li zati. Na'am, wannan kenan. An gane wannan? Wannan kenan. Duka wannan bayani ne ƙarƙashin me? Wannan hadisi na biyu ko? Allah ya datar da mu. Ina ga maganan ya fito ai ko? Hadisi na uku. حدثنا محمد بن بشر العبدي عن عبد العزيز بن عمر قال حدثني الحسن بن مسلم بن يناق الرجل من أصحاب عبد الله بن مسعود قال قال عبد الله، عبد الله يتي إذا دخلت الغائط. Yace Abdullah ya ce wannan asar ne, ba maganan annabi ba ne wannan. Sun nakalto ne cikin maganan Abdullahi bin Mas'ud, amma maganan bai inganta ba. Yace Abdullahi bin Mas'ud ya ce iza dakhalta al-gha'ita, idan ka tashi shiga bayan gida domin biyan bukatanka, fa aratta takashufa, sai kai nufin ka yaye tufafinka, fa kul, ka ce Allahumma inni a'udhu bika minar rijisin najisi, ya Allah ina neman ka tsari daga datti da najasa. Ar-rijis datti na mene? Na sabon Allah da kuma na jiki. Annajisi shi datti ne wanda yake na jiki, da kuma neman tsari daga shedan da yake ingiza mutanensa su je su yi me? Su sa mutum ya saba wa Allah. Yake ingiza shedanu su je su sa mutum ya saba wa Allah. Wal khubusi, da aljanu maza, wal khaba'isi, da aljanu mene? Mata. Wash shaytanir rajim, da kuma shedan wanda yake jefeffe daga rahaman Allah. Wannan shine hadisi na uku. Wannan hadisin tuni malam yayi magana a kansa, ya ce isnaduhu da'if, ya ce isnadin sa da'ifi ne, bai inganta ba. Sai dai rijaluhu siqatun, rijal din da suke ciki ingantattu ne, illa annahu munqati bayna al-Hasan bin Muslim wa bayna Abdullah. Akwai inqita a tsakanin wane? Hasan bin Muslim da wane? Da Abdullah bin Mas'ud. Kai tsaye shi bai ga wane, bai haɗu da Abdullah bin Mas'ud ba, to ta ina ya faɗi magana? To an samu inqita.
To kaga dama wa ma udifa lin nabil marfu wa ma li tabi'in huwal maqtu'u. Tabi'i ya tsallake ce mene? Sai ce sahabi ya ce, ko bai haɗu da shi ba. Yace akwai wani mutum, rajulun majhulun, mutumin da yake tsakanin Abdullahi bin Mas'ud da Hassan bin Muslim, wannan mutumin majhuli ne, ba a san shi ba. An gane? To wannan dalilin ya saka hadisin ya zama mene? Ya zamo wato ainihin bai inganta ba hadisin, hadisi ne wanda yake da'ifi. An gane? To amma kalmomin da suke ciki ba wanda aka yi amfani da su ingantattu ne. Ibnu Majah kusan ya rawaito irin wannan, amma kuma isnadinsa gaskiya ba ingantacce ba ne shi ba. Irin wayannan kalmomin ce ya an dai samu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin amfani da irin wayannan kalmomin. Kuma haka na faruwa ne a lokacin da sahabi ya san akwai addu'an shiga bayan gida, amma bai ji lafazin da Annabi ya faɗa ba. An gane? Saboda haka sai ya amfani da lafazin da yake da alaka da wannan na mene? Na neman tsari. Wani kuma zai iya yiwa ya ji, amma zai kawo fi ma ma'ana qaulin nabi, cikin abin da Annabi ya faɗa, ma'anan abin da Annabi ya faɗa na addu'an kusan ma'anan duka iri ne, to sai mene? Sai yayi. An gane? Wannan na faruwa duka. Allah ya samu dace. Saboda haka hadisi na uku da muka karanta bai inganta ba. An gane? Kuma ba magana Annabi ba ne, dama maganar sahabi ne Abdullahi ibn Mas'ud. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na huɗu, haddathana Abdatu bin Sulaiman an Juwaybir an ad-Dahhak kale ya ce kana Huzaifa idza dakhala al-khala, ya ce Huzaifa ya kasance idan zai shiga bayan gida, kale kan ce a'udhu billahi minar rijisin najisi, ya Allah ina neman ka tsari daga datti da najasa, al-khabisil mukhbisi. Menene al-khabisil mukhbisi? Malamai suka ce al-khabis shine mene? Aizul khubusi fi nafsihi, ma'abocin datti a jikinsa. Al-mukhbis ay alladhi a'awanuhu khubasa, wa'inda masu taimaka masa shi shedan din lalatattu ne. To kana neman tsarin Allah daga shedan wanda yake mene? Lalatacce, wanda yake bacacce, wanda yake mene? Mai datti, mai sanya datti a cikin al'umma, kuma mai jawo mutane su saba wa Allah su shiga cikin dattin, kuma mai zama a cikin datti. Bayan nan kuma kana neman tsari daga mataimakansa, su ma masu taimaka masa kana neman tsari a gare su. An gane? To sai dai kash, wannan hadisi shi ma bai inganta ba. Huzaifa Juwaibir matruk ne, matrukul hadith ne wannan Juwaibir din. Shi yasa da malai ya tashi yin bayani sai ya ce isnaduhu da'if, ya ce wannan hadisin isnadin sa da'ifi ne saboda Juwaibir matrukul hadith ne, ana barin sa. Malaman hadisi suka ce ko matruk, ana barin sa. To kaga malami ne ba, kuma baban wani ne shi ma, amma gashi har yau an rubuta yana zane an ce shi matrukul hadis ne, an bashi. Saboda duk malamin da yayi ba daidai ba, dole a ce yayi ba daidai ba. Wannan ita ce amanar ilimi. Malami ya je gidan yan bid'a, dole a ce yana zuwa wajen yan bid'a. Inda lokacin karɓan hadisi ne da muke nan, duk malamin da aka ga yana menene mu'amala da yan bid'a, ko su suke cire zakka su bashi, sai an ce to yana karɓan zakkan yan bid'a, ku yi hankali da maganarsa. Kun gane? Suna haɗuwa da yan bid'a, gidan siyasa na hada su, ku yi hattara. Sai an faɗa. A yan sa littafin jarhu wa ta'dil. Ba professor ba, ko emeritus ne kai sai an saka. Haka abin yake. To mutane an ki a bar ɗalibai su yi inbisaki, su buɗu. Malam, su buɗu su san menene ina aka dosa da maganan ilimi. Duk wayannan abubuwa menene? Abubuwa ne wanda suke na waƙa'i sun faru a baya. Dole za mu shimfiɗa su akan zamanin da muke ciki, sai mu duba mu gani. To yaya aka yi wayancan malaman wancan lokacin da mizanin irin wayannan, a wani mizani suke? Yanzu irin malamai wayannan wanda ake rikici da su, in ka ɗauko su a cikin maturukat da aka sa su ko kuma a cikin tasihat? Eh? To kaga da kura kenan. Da hak kaga da hak shi ma na da matsala. Sai aka ce An Dhahak, suka ce Dhahak ɗin nan la tusbatu riwayatuhu, riwayansa ba ta inganta, ata tabbatuwa. Shi ma fa baban wani ne, amma gashi tarihi ta ajiye sunansa, ta ajiye sunansa, kuma gashi nan ana karanta hajibi, duk malamin da ya zo zai ce matrukun ne, zai ce la tusbatu riwayatuhu, sai a wuce, da'if ne. Kuna fahimtar magana? Kuma malami ne. Yawa, an fahimci magana? Yawa, to karatun da muke so dole a buɗe ƙwaƙwalwa kenan a gane shi. Yawa, a fahimta da kyau, a fahimta da kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan riwaya ta a'udhu billahi minar rijisin najisi al-khabith al-mukhbisi ash-shaytanir rajim, riwaya ce wacce bata inganta ba. An gane wannan? Wannan kenan. Mu je gaba. Hadisi na biyar, haddasana Hushaym an Abi Ma'shar wa huwa Najih an Abdullah ibn Abi Talha an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance iza dakhala al-kanifa, idan ya shiga bayan gida. Kaga yanzu ka samu sunan bayan gida nawa? Wasu uku ne. An ce mene? Alhashush, alhushush, sannan mene? Alkhala, sannan mene? Alkanif. Dukkaninsu bayan gida ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi shiga bayan gida, kale kan ce bismillah. Kaga wannan ruwayan ta zo da bismillah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. Kace Allah ina neman ka tsari daga sharrin aljanu maza da aljanu mata. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi kuma ya gwada ingancin sa a cikin Kitabut Tahara, a babu ma yaqulu idza arada dukhulul khala, babi dake magana kan cewa ya me mutum zai faɗa idan yayi nufin shiga bayan gida. Saboda haka yanzu in ka tashi shiga bayan gida ka ce bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. In wancan bai samu, kana iya cewa bismillah ka shiga. Kamar yadda za mu ji bayani a nan, wannan riwayan akwai shigenta a cikin wato ainihin Sunan Tirmidhi, yayi bayani ƙarƙashin wannan, wanda hadisin da ya rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sitr ma baina bani Adam wa shaitan bismillah. Abinda ke sitirce tsakanin dan Adam da shedan a yayin da zai shiga bayan gida zai mene? Zai biya bukatarsa, shine ce mene? Bismillah. Kaga a maganan ya fito. Ina yanzu in ka ce bismillah kadai zai iya mene? Zai iya isar maka. In ka ce bismillah ita kadai zai iya isar maka insha Allah ta'ala. Inda na kawo shi ba sai na buɗe ba. Wannan kenan. Ina fata an gane. In ka ce bismillah shikenan mene? Ya isar. Saboda haka wannan hadisi ne wanda yake ingantacce kamar yadda ya tabbata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hadisi na biyar, haddasana Waki' an is hadisi na shida ko na biyar ne muka yi magana kansa. Haddasana Waki' an Isra'il qala, ya ce iza dakhalta al-khala'a, ya ce idan ka tashi shiga bayan gida, fa kul, ka ce Allahumma inni a'udhu bika minar rijisin najisi. Ya Allah, ina neman ka tsari daga datti da kuma najasa. Al-khabisil mukhbisi, mun faɗi al-khabisil mukhbis. Al-khabis shine mene? Ma'abucin mene? Ma'abucin datti. Al-mukhbis shine mene? Mataimakansa wajen yada mene? Dattin wa mutane da sanya cututtuka. Akwai malamai da suke malamai na habal, sun yi ishara, kamar malaman da suke rubuce-rubuce akan abin da ya shafi alwiqaya min aljinn wa shaytan, sun yi ishara akan lokacin da mutum yake shiga bayan gida ba tare da addu'a ba, akwai hatsari matuƙa sosai. Saboda shaidanu wani lokaci sukan cutar da mutum ko su sa masa wani abu na cutarwa, sai daga baya kaga mutum yana nan lafiya kalau, sai zo ya shiga jinya. Saboda dama jinya a shari'ar musulunci, jinya kamar yadda malamai suke magana, jinya yana ɗaukan salo kala biyu. Akwai jinya wacce take wato ainihin shedani yakan taimaka wajen sanya ta, akwai kuma ta jarrabawa. Yawa, har ɗaya daga cikin malamai ke yin bayani akan cewa ce wani lokaci idan shedanu suka samu dama, sai kaga Kamar irin tusan jaki haka a jikin mutum, a yanke shi ya zamo fitina ko wani abu makamancin haka. Suna sa irin wa'annan abubuwan wa mutane. To ka gani, yayin da ka shiga ka buɗe al'auranka babu addu'a babu komi, to akwai damuwa. Saboda haka mu yi riko da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la yuraddu alqada'u illa du'a. Ba abin da ke canja kaddaran mutum daga mummuna ya zamo kyakkyawa sai mene? Sai addu'a. An gane wannan? To mu kula matuƙa sosai, musamman yayin shiga bayan gida. Ka lakkana kai da kanka, ka dinga tunawa, kuma ka lakkana wa iyalanka, ka lakkana wa ƴaƴanka. Inda su shiga bayan gida su ce bismillah, sannan kuma su yi addu'a na Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is. Wannan hadisi akwai inqita a cikin sa, zai cewa wato ainihin wasu malamai suna ganin la ba'sa bihi, amma suna ganin inqita din daga Zibrqan ɗin nan ne al-Abdi, huwa Ibnu Abdullah Abu Warqa al-Kufi. To Imam Zahabi a cikin Al-Mizan yayi magana akan sa kan cewa yana da wahami. Imam al-Bukhari ya ce fi hadisihi wahamun, ya ce a cikin hadisin sa akwai wahami, akwai rudu. To ka gani ko? Shi ma baban wani ne fa. Amma gashi tarihi ta ajiye me. Kun gane abin? Aran ma ya ce sun fara gane rigimar da ake yi a shi. Akwai fallasa ne fa da yawa. To su kuma yan bid'a sai suka zata wani littafi na wajen Jawahirul Ma'ani na Ahlus Sunna ne. Ai kun bata. Banda maganar Annabi da sahabbai babu abin da ke cikin sa sai tabi'ai. Sai dai kawai matsalar shine idan akwai wanda yake makaryaci ne irin ƙaryan da malaman yanzu suke yi, to za a faɗi irin halinsa, to malamin zai ji irin halinsa ne. To kaga to nan silili ya zo. Eh, yawma tubula sara'ir ya bayyana. Ka gane, ita ce kawai damuwar, ba wani abu ba, amma kar ka zata akwai wani kulumboto ko da damuwa a ciki, wallahi babu. Yawa, babu komai a ciki. Yawa, mai wahami za a ce na da wahami, makaryaci za a ce makaryaci ne. An gane wannan? Wanda yake samun cakuɗe ne a wajen hadda za a ce yana samun cakuɗe ne a wajen hadda. Ya taɓa ƙarya za a ce ya taɓa ƙarya. Kuma malami ne. To yanzu ya halatta kenan in ka taɓa ƙarya mu ce ko mu ɗaga maka ƙafa? Eh, tarihi ta ajiye ka. Allah ya sa mu dace. Wasu ƙaryan ma har mamata suke yi. Ba a samu wani malami da uban rawani ya zo ya zauna yana ya dinga ƙarya wa Albani Zaria ba? To kaga in a wannan zamani ne za mu karɓi hadisin sa ne, kana jin? Hadisin sa zai karbu? Ko da wasa. Saboda ya fahimci baya raye, bari ya masa ƙarya. Bari ya ci amanarsa, abin da ba a yi bai ce an yi. To shine haka wanda sai ya zo ya ƙarya wa Sheikh Jafar baya raye yanzu. Muka gane makaryaci ne, za mu karɓi hadisin sa? To tunda yanzu ba lokacin karɓan hadisi ba ne, ya halatta mu yadda da wani abu na addini kenan daga aljihunsa? Ko za a yadda da shi da sai dai na aqida. Amma ka sake na aqida bai sai ya canja ba, dama na cikin nan a littafi. Amma da abin da ya shafi ikhtilafat ne na malamai, to baka da yaqini akan cewa ba zai iya mene daura ka a keken bera ba. To shine damuwar. Allah ya gane da mu addini. Saboda haka kun ji abin da malamai suka faɗa akan shi, ko yana da wahabi. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hadisi na bakwai, ma yaqulu, babi ne na biyu kenan. Mun gama da wannan babubuka. To bari in auna fikihun ku inji me kuka fahimta a cikin wannan babin da muka karanta. Hadisai ne guda nawa? Guda shida. Na'am. Baba yanzu ya shigo shi. Eh, ina ƴan tsofin namu suke? Ah? Kai me ka fahimta cikin abin da hadisan da muka karanta guda shida?
Abin da na fahimta shi ne a hadisi inda za a tantance tsakanin hadisi wanda ya inganta
Na'am. Da wanda bai inganta ba.
Abu na biyu shi ne amana ta ilimi.
Na'am.
Wanda ake hanyoyin da ake bi matakai na wajen
Na wajen karɓan tantance hadisin ya tabbata.
Karɓansa.
Na'am. Na uku.
Na uku kuma shi ne su karan kansu marawaita hadisin.
Su kansu marawaita hadisin.
Kaga wajen amana ilimi, wajen bayyana su.
Wajen bayyana su.
Da nuna halin kowa
Da nuna halin kowa ba tare da ɓoye-ɓoye ba.
Ɓoye-ɓoye ba. Yawwa, ya Da kuma zurfin imani.
Da zurfin bincike da magabatanmu suke da shi. Suke da shi. Abu na gaba. Aha. Kai me ka fahimta, malam? A babin hadisi da'ifi wajen tsawatarwa da nuna ba, amma ba babin aqida ba. Da ka san wannan? To.
Kuma abu na gaba shi ne za fahimci cewa su lokacin su.
Su lokacin su, ka fahimci cewa lokacin su.
Ilimi ba su daga masu.
Duk yadda yake da mutum ko ciki ɗaya kuka fito, in dai kana da wani abu to sai ya faɗa. To su ma 'yan taratsi ne. Yanzu ka fahimci magabatan ba 'yan taratsi ba ne ko? Ka fahimci dalilin da yasa irin su Albani Zaria ba sa daga kafa ma kowane malami? Yanzu ka gane abin da yasa Dr. Idris duk alakar ka da shi da ku iya sabawa akan addini. Yanzu ka gane me yasa Sheikh Jafar in wani ya fito yayi wani ba daidai ba zai ce, zai iya buɗe baki ya kira sunansa ma ya ce wani zindiki ne. Ka fahimci abin? To alhamdulillah, masu yin haka yanzu su ne 'yan taratsi, ko wanda suke ɓoyewa su ne munafukai. To bismillah.
Shi ya ji an kira da hak, kaga da hak nan shi ma zauna a gaban annabi.
A'a, da haka bai zauna gaban annabi ba. Eh, idan akwai sahabi mai suna da haka, ba shi ba ne wannan. Annan tabi'i ne.
Lokacin da annabi yake tambayar sa idan ka ci abinci ka ci nama da sauransu me yake zama yake?
Ya ba wancan da haka din ba ne, malam. Wannan da haka din wannan tabi'i ne. Ba shi ba ne. Na'am. Na'am. Mun gama da wannan babin. An ji wannan? To sai kuma in ƙara muku na ƙarshe shine mun koyi yanzu maganar shiga bayan gida, mun fahimci mene akwai abu guda biyu. Ko kai full addu'an ko ka ce bismillah ka sa kafanka. An gane wannan? Kenan addu'an da yaran mu aka nakalta musu a makarantun islamiyya suke Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, tabbatacce ne. An ji wannan? Kazalika kuma in baka iya shi ba kana iya mene? Kana iya cewa bismillah ka sa kafanka bayan gida. Walillahi alhamdu. Wannan ya isar maka.
Sai kuma maganar da'ifin nan.
Na maganar da ifi.
Da idan aka ce da'ifi na ɗauka kawai.
Ba zai karɓu ba gaba ɗaya. Eh, a'a, da ifin akwai munjabir, akwai gairu munjabir.
Adalci na malaman da suka lura shi yanzu kaga idan mutum maƙaryaci ne kai tsaye to da ifi ne, amma adalcin da suka yi shi ne idan suka fahimci cewa wahami ne.
Na'am. In suka fahimci wahami ne.
Suna tantance tsakanin wanda yake ƙarya da wanda
Da wanda kuma wahami, tadlisi, talbisi yake samu, da mai ƙarancin hadda da wanda bai da. Ai hadisi in ya sauka, formula mafi girma akan saukan hadisi daga sahih ya zamo hasan, ai khifatu dabti ne, ƙarancin hadda, ƙarancin hadda ne. Da ya ce a Baiquniya da take kusa da mu, awwalu sahihu wa mattasal ko ittisalul isnad, awwalu sahihu wa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw al isnadin babu illa kuma babu shuzuzi. Yarwihi adlun dabitun an mislihi, dole marwayacin ya zamo adali ne. To yanzu a wajen rabon kayan azumi in ana karɓan hadisi, malamai nawa ne zaka karɓi hadisin su? A raba kuɗin zakka, mutum nawa ne zaka karɓi hadisin su? Shine maganar da ake yi. Yarwihi adlun dabitun an mislihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Sai ya ce wal hasanu ma'rufun turqan wagadat rijaluhu lakasahihi ishtaharat. Rijal din hasan ba su kai na mene ba, na sahihi ba, amma formula mafi girma shine khifatu dabti, kamar yadda malamai suke faɗa a littattafai kurkusa kenan namu na ɗalibai. An gane wannan? In ka je gaba za ka samu wasu ƙa'idodi na daban da malamai suka jera. An ka ɗauki manya-manyan littattafai za ka tarar da wannan insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Mu motsa malam. Na'am. Wa alaikum salam. Ba mu fara tambaya ba baba, bayani da kai abin da ka fahimta ko tambaya ne? An tambaya ne, bari mu gama. Eh, za mu je babi na gaba. Mun karanta hadisai nawa? Hadisai shida. Babi ne da dai magana ma ya ƙulu iza kharaja min al makharaji, me mutum zai fita idan ya fito daga mafita, me mutum zai faɗa idan ya fito daga mafita. Wani mafita? Bayan gida. Kun gani? Kaga fiqhu na Ibnu Abi Shayba, sai ya ce ma yaqulu iza kharaja min al makharaji, me zai faɗa idan ya fito daga mafita. Wani mafita? Yana so ya alakantar da kai da hadisin baya. An riga an gabatar da bayani akai. Kun gane? Akwai nuska da idan ka ɗauka zaka ga ma yaqulu ar-rajulu iza kharaja min al-makharaji, zaka gani me mutum zai faɗa idan ya fita daga mafita. Mafita bayan gida kenan.
An gane wannan? To kaga kenan ashe shi ma yana dan sakayewa. Maimakon a ce me mutum zai faɗa idan ya fita daga wajen kashi, kaga yayi wani iri ai. Sai ya ce me mutum zai faɗa idan ya fita daga ina? Daga mafita. Yana daga cikin tarbiyya da iyayenmu a ƙasar Hausa suke ɗaura yara a kai. Bayan gida sai a ce masa mene? Ba za a ce wajen kashi ba, sai a ce bayan gida, ko a ce bayi, ko masai, ko makewayi. Kaga duk wannan ana sakayewa ne domin mene? Domin tarbiyya ta zance. An gane wannan? Eh, kashi ba za a ce masa kashin ba, sai a ce mene? Ya ce bayan gari. Mutum ya je ya shiga bayan gida, ba zai ce maka na je bayan gida ba, sai ce na dan zaga ne. Kun gane ai? To duka waɗannan yana da kyau, musamman yara masu tasowa, ka ɗaura ƴaƴanka akan irin wannan, yana da muhimmanci matuƙa sosai. An gane wannan? Allah ya sa mu dace. To kuma kaga ai wayannan abubuwa ne waɗanda suke samuwa so da yawa. Malamai su za su ilmantar da mutane a je makaranta. In an je makaranta ne za a koya. Makarantar boko a ba da tarbiyya, makarantar addini a ba da tarbiyya. Yawwa, to tunda ma an zo nan, kafin mu shiga cikin babin, bari isar da wani sako tukunna. Akwai saƙon da nake so in isar kan wani abu da yake yawo. Gwamnatin kasan nan, ina so ne sako ta je har presidency akan maganan talakawan ƙasan nan da maganan NECO da WAEC. Ban sani ba ko wakilan jama'a, sanatoci da reps da gwamnoni da suke jihohi, ko ba su da labari akan tsari da federal government ta cire akan NECO da WAEC a daidai lokacin da muke fama da wannan halin, lokacin da ake bukatan 'yan bandit, 'yan uwanmu wanda ba sa makaranta, ake bukatan a ɗauke su su koma makaranta secondary school. Mutumin da kwata-kwata karatun bokon ma ba ta jikinsa, ba ma ya jin shi fa yana da bukatan yi. Kai, akwai wanda ma suke da fahimtar wannan karatun bokon a cikin Fulani da ake da su a ƙauyuka, su ma suna ɗauka ma haramun ne. To a daidai wannan lokacin ake bukatan fa a hana su bandit, a ƙwace makamai a hannunsu, a raba su da satan kayan mutane, su komo makarantun addini da makarantun boko domin su samu ilimi na zamani da ilimi na boko. To na kasa gane wata irin gwamnati ne da wani irin mulki ake mulkanmu. A lokacin ne kuma za a ɗauki kuɗin WAEC, kuɗin WAEC, a ce duk student ɗaya zai biya ₦50,000 Remita. NECO 50,000 Remita, kuma za ka je ka biya. Yanzu idan kana da yara 17 a gidanka, biyar za su yi NECO, nawa za ka biya? 50,000 sau biyar nawa, malam? 250,000. A lokacin da manja nawa ne, nawa ne gwangwamin manja? 350, 400. To da kuɗin manjan za ka ji, ko da kuɗin shinkafa, ko da kuɗin biya masa kuɗin makaranta, wayannan wanda za su yi NECO? Kaga dole kenan yanzu buƙata ake yi wanda suke cikin makarantar su dawo. Shi kuma wancan wanda muke bukatan ya ajiye makami, ya daina kashe mutane, ya daina bandit, ya daina kidnapping, ya komo ya zo ya yi karatu don ya amfani kansa. To ka saka kalan irin karatun da kuɗin makarantar da ba za a iya ba. Kana ganin mutumin da wanda yake ciki ya san darajar karatun ma zai iya fita saboda kuɗin, ballantana wanda ake bukatan yayi. Kai kana tsammanin yanzu Bafulatanin da bai san darajar karatun ba zai sai da saniyansa ya cire 50,000 ne biya? Kana tsammanin Bafulatani zai iya sai da ragonsa ya biya kuɗin NECO? Na kasa gane wa irin ƙasa muke ciki ne. Wai ina hankalinku ya je ne kan? Ina sanatocinmu? Ina reps wanda muka tura su suke wakiltar mu? Ina suke? Ina gwamnoninmu? Me yasa ba za su yi magana kan wannan abun ba? Me yasa ba za su yi magana kan wannan abun ba? Aiki ne wanda zai fara a zuwa shekara na nawa? 2027. Tsarin yadda suka faɗa, sun ce the Federal Ministry of Education initially announcing a uniform registration fee akan 50,000 naira for each student ba, 50,000 naira. Eh, wannan for both WAEC and NECO ne, Senior Secondary School Certificate Examination. Wannan ne, wannan ya tattara kowa da kowa, sai ya biya wannan kuɗin. Amma zai fara ne on 2027.
Yaranmu, yaro ɗaya za ka biya masa 50,000, ina za ka samu? A ina za ka samu wai? Fi sabilillah, ina za ka samu? A lokacin da mafi ƙarancin albashi naira 70,000 ne. Yanzu yaron ka ɗaya zai tafi da mene? Huɗu bisa uku, huɗu bisa biyar na me? Na albashinka. Saboda zai zana WAEC, saboda zai zana NECO. Wani irin ƙasa muke ciki ne? Ina kuke so ku kai mu? Ina kuke so ku kai mu ne kan? Man fetur kun ki saukewa. Ɗan karatun da ɗan talaka zai makale a jiki, yanzu ana so dole dole sai ya fita cikin makaranta. Wato damuwar ku shine matasan mu su fito daga cikin makaranta su zo su yi ta muku bangan siyasa ko? Daga nan kun koya musu shaye-shaye, kun koya musu ta'addanci, kuma daga baya bayan kun hau kan mulkin ku zo ku dinga ba da umarni ana kama su ana harbe su. Wannan shine sakamakon da za ku mana? Saboda haka sako ta kaiwa dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki da sauran manya-manyan ƙasar nan. Wannan tsarin ba fa tsari ba ne. Wa muna kira zuwa ga sanatocinmu na arewa da na kudu gaba ɗaya. Wannan matsalan ku yi tackling ɗinta kafin ta girma. Kuma muna tura saƙo wa ita gwamnati mai ci da jam'iyyarta. In a haka za a taho, kun taho kun ƙaƙaba mana tax, kun ɗaga subsidy, kun ɗaga subsidy. Kuma yanzu 'ya'yanmu da suke karatu kun zo kun ƙaƙaba kuɗi na WAEC da NECO. Wallahi ina mai tabbatar muku, insha Allahu ta'ala, Allah zai mana maganin ku. Yawa. In Allah ya yarda sai Allah ya maganin ku. Da ikon Allah sai kun riga rana faɗuwa. Yawa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am malam. Sun janye? Okay. Okay, an janye jiya officially. A to alhamdulillah. To nawa suka bari yanzu? To dama dama. To yadda aka ɗaga wannan, in ya tabbata officially an ɗaga, to su dawo mana da subsidy mu. A to kenan ashe za a iya dawo da subsidy, malam. Yawa. Mun ji kun ɗaga NECO da WAEC in ya tabbata. Yawa. In ya tabbata sun ɗaga maganan kuɗin mene, NECO da WAEC. Tunda yanzu ake sanar da mu akan cewa an ɗaga. Jiya ne suka ɗaga? Okay, amma ya tabbata officially an ɗaga? Sun ɗaga. To in an ɗaga, to a dawo mana da subsidy. Yanda aka ɗaga wannan, mutane sun abin nan sun yi ƙorafi, to muna ƙorafi akan subsidy ma. A dawo mana da subsidy dan kuɗin mu ne. An ce ba san inda kuɗin yake ba, mu mun san inda yake yi ai. Tun da gashi nan muna wahala. A'a, kai ne baka gane inda kuɗin yake yi ba, mu mun gane inda kuɗin yake yi. Tunda aka ɗaga a wahala muke. Yawa. To Allah maɗaukakin sarki ya sa yadda aka ɗaga kuɗin NECOn nan da suka ƙara kuɗi, Allah ya sa ba ƙofar rago suka mana ba. To yadda suka ɗaga shi, su dawo mana da subsidy kuma da suka ɗaga. Yawa, man fetur ya zamo 200. In ba man fetur ya koma 200 ba, akwai damuwa. Yawa. Allah ya sa mu dace. Mu je karatu. Dama na tsaya ne na ce wannan sai na taɓa shi. Saboda ai matsala ce da ta shafi al'umma malam wannan. Yawa. Malam ya ce, ma yaqulu idza kharaja min al-makhraji, me mutum zai faɗa idan ya fita daga mafita? Haddathana Yahya ibn Abi Bukair qala akhbarana Isra'il qala haddathana Yusuf bin Abi Burda qala, ya ce sami'tu abi yaqul, ya ce na ji babana yana cewa dakhaltu ala Aishata, ya ce na shiga wajen nana Aisha radiyallahu anha, fa sami'tuha taqul, sai na ji tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza kharaja min al-gha'iti, idan ya fita daga bayan gida, kale kan ce gufranaka, ai as'aluka al-maghfira. Idan ka ce gufranaka ka ɗauke shi a matsayin maf'ulun bihi, to kaga fi'ilin sa me nake nan? Zai zamo me? Mahzuf, ai as'aluka al-maghfira. Idan ka ɗauke shi a matsayin maf'ulun mutlaq, zai zamo igfir gufranak, ya Allah gafarta mun gafara daga gare ka. An gane? Wannan kenan, ai as'aluka al-maghfira, ina neman gafara a gare ka ya Allah. Wannan hadisi ne ingantacce kamar yadda Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabut Taharat, Babu ma yaqulu ar-rajulu idza kharaja min al-khala, da hadisi mai namba wato ainihin 30, hadisi ne wanda yake ingantacce. Kuma sannan bayan haka shi ma Imamu Tirmidhi ina ga ya ishara akan wannan hadisi din. A gaba babu laifi mu dan karanta abin da ya kawo. Imamu Tirmidhi ya kawo hadisin da yake cewa haddathana Muhammad bin Isma'il qala haddathana Malik bin Isma'il an Isra'il an Yusuf bin Abi Burda an Abi an Aisha qala, tace kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min al-khala qala ghufranaka. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi sai ce haza hadisun hasanun garibun. Yace wannan hadisi ne wanda yake hasan garib. Menene hadisi garib? Shine wa qul garibu ma rawa rawin faqat, wanda marawaici mutum da ya rawaito. An gane? To kenan hadisin an ji ne daga wani? Daga Isra'il, daga Yusuf bin Abi Burda. Yace la na'rifu illa min hadisi Isra'il, ba mu san wannan hadisin wani ya rawaito ba sai dai daga wani? Daga Isra'il an Yusuf bin Abi Burda. Wa Abu Burda bin Abi Musa ismuhu, sunansa Amir bin Abdullah bin Qais al-Ash'ari. Yace wala yu'rafu fi hadha al-bab illa hadisu Aisha radiyallahu anha anin nabiy. Ba san wani hadisi ingantacce a wannan babin ba in banda hadisin da ya zo daga bakin Nana Aisha radiyallahu anha. An gane wannan? Wannan kenan. To sannan ko da yake akwai riwaya da mu zo mu karanta su a gaba, wanda ya zo Allahum alhamdulillahi alladhi akhraja anni ma yu'sini wa amsaka alayya ma yanfa'uni. Wannan za mu zo mu karanta shi a gaba kaɗan. So kun da je bayanin yadda yake magana kan cewa marawaici mutum ɗaya ne ya rawaito mene? Rawaito hadisi, amma hadisi ne wanda yake hasan a riwayan Ibn Majah. Abu Dawud kuma ya rawaito shi ne da riwaya wanda yake sahihi. An gane? Wannan kenan. Hadisi na takwas. حدثنا هشيم عن الأوام عن إبراهيم التيمي أن نوحا النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط. Lalle Nuh ya rawaito yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya fita daga ina? Daga bayan gida. Kale kan ce alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al'adha wa afani. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake da'ifi saboda maqtu'i ne, akwai Ibrahim at-Taimi, malamai sun yi magana akan sa, sika ne, illa annahu yursalu wa yudallas, yana yawan yin irsali kuma yana samun tadlisi. An gane? Wa ma ata mudallasan nau'ani. Sannan kuma irsali, wato ainihin wa ma udifa lin nabil marfu'u wa ma litabi'in huwa al maqtu'u. A hadisi wanda yake mursal, wa mursalun minhu sahabiyyu saqat, ya cire mene? Ya cire sahabi sai ya ce annabi ya ce, shi kuma ba mene ba, shi ba sahabi ba ne. An gane? So saboda haka a nan malamai sun yi magana suka ce sika ne shi, sai dai yana samun irsali kuma yana samun mene? Tadlisi a wasu lokuta. So saboda haka wannan riwaya ta alhamdulillahi alladhi adhaba anni al'adha wa afani ta fuskansa bata inganta ba. An gane? Hadisi na tara shi ma yana da alaka da wannan. Haddathana Hushaym qala akhbarana al-Awwam qala huddistu anna Nuhan kana yaqul. An bani labari akan cewa Nuh yana cewa, kaga wannan ba maganan annabi ba ne ba, maganan wane ne? Maganan tabi'i ne. Alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatihi, ce godiya ya tabbata ga Allah da ya dandana mun dandanan wato ainihin daɗi na abincin da na ci da kuma abincin yadda ya zauna a jikina. Wa abqa fiyya manfa'atihi, Allah ya bar min abin da zai amfana da ni ya gina jikina. Wa adhaba anni adahu, sannan ya tafiyar min da abin da zai cutar da ni. A gani? Yawa. To amma sai dai kash, shi ma hadisi ne wanda yake da'ifi saboda akwai inqita. Awwam ɗin nan, baina awwam wan nabi sallallahu alaihi wasallam akwai jahala. An gane? Akwai mutum wanda yake majhuli ne, ba a san shi ba. To saboda haka kaga ba za mu karɓi hadisi daga wajen mutumin da ba mu san shi ba, ko ba haka ba? Wannan kenan. Hadisi na 10. حدثنا عبدة بن سليمان ووكيع عن سفيان عن منثور عن أبي علي أن أبا ذر كان يقول. Abu Dharr ya kasance yana cewa, kaga dukkan wannan, duk wayannan hadisan menene? Na tambaye ko maganganu ne na tabi'ai, maganganu ne na tabi'ai daga wajen sahabbai, ba mai maganganun annabi ba. Abu Zarrin ya ce Abu Zarrin kana yaqulu, ya kasance yana cewa iza kharaja min al-khala'i, idan mutum ya tashi fita daga bayan gida, ya kuli yakan ce alhamdulillahi alladhi adhaba anni al-adha wa afani. Ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mun da datti daga jikina kuma ya bani cikakken lafiya bisa bukatan da na biya.
Wannan hadisin shi ma isnadin sa da'ifi ne. Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin addu'a, saboda akwai wato ainihin daga hanya ta wato ainihin Abi Na'im, sannan kuma Sufyan ya rawaito shi daga Mansur, daga Abi Ali ya rawaito shi, amma isnadin sa isnadi ne wanda yake wato ainihin akwai ƙalubale a kansa. Saboda haka isnadin da ya zo a nan wanda Imam Tabarani ya rawaito shi, wanda kuma ita ce hanyar da ya samu ta wajen Ibn Abi Shayba, to babu shakka isnadi ne wanda yake da'ifi. Saboda haka malamai sun gwada wannan isnadin bai inganta ba. An gane? Haddathana Abdatu an Juwaybir. Mun yi magana kan Juwaybir ɗin nan, ba ku manta ba. Juwaybir ɗin nan menene shi? Menene? Da'ifi ne shi, matrukul hadis ne. An Dhahhak, ka gani ko? Da haka mun ce la tusbatu riwayatuhu. Kun gane? Yawa. Kale ce kana Huzaifa yaqulu, Huzaifa ya kasance yana cewa, har yanzu muna magana ne akan mene? Maganganun tabi'ai da suke rawaitowa daga mene? Daga sahabbai, ba maganan annabi ba. To kaɗan daga cikin abin da yake cikin littafin kenan. Dama za a kawo maganganun annabi, za a kawo maganganun wa? Tabi'ai da kuma sahabbai. Huzaifa ya kasance ya kule kan ce iza kharaja, ya'ani min al-khala'i, in ya fita daga ina? Daga bayan gida, kan ce alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha wa afani. Godiya ya tabbata ga Allah wanda ya tafiyar mun da cutarwa ko da cuta daga jikina ko daga datti daga jikina, wa afani, kuma ya bani lafiya, na samu lafiyan jiki wajen biyan buƙata. An gane? Wannan hadisi hadisi ne wanda yake mauqufi. Wama adafathu min al-ashabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. An gane? Wannan kenan. To hadisi ne wanda yake mauqufi saboda magana ne na mene? Na sahabi, ba maganan annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Sai dai bai inganta ba saboda Juwaybir. Juwaybir din matrukul hadis ne. An gane? Wannan kenan. حدثنا وكيع عن زمعة عن سلمة بن وهرم عن طاووس قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama wata ne ya ce, amma wai da mu ce saboda Tawus ɗin nan da'if ne. Yace manzo Allah ya ce, wai manzon Allah ya ce idza kharaja ahadukum min al-khala'i, idan ɗayan ku ya fita daga bayan gida, an gane? Falyakul, ya ce alhamdulillahi alladhi adhaba anni ma yu'zini wa amsaka alayya ma yanfa'uni. Godiya ya tabbata ga Allah wanda wato ainihin ya tafiyar mun da datti daga gare ni, abin da zai cutar da ni, kuma ya sanya abin da zai amfanar da ni da lafiya da ya zauna a jikina. To wannan hadisi ne wanda yake da'ifi, kamar da Imam Darul Qutni ya fitar da shi a cikin sunan nashi. A cikin isnadin akwai illa. Wannan kenan. Hadisi na 13. حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا هريم الليث عن المنهال بن عمرو قال يتي كان أبو درداء، أبو درداء ya kasance iza kharaja min al-khala'i, idan ya fita daga bayan gida. Kaga an faɗi hadisin annabi, an faɗi kuma mene? Yanzu an dawo kan maganar sahabi. Kala ya ce to shine maganar da malamai suke akan cewa bai rattaba mene ba littafin ba. Da ya kamata in ya ɗauko maganar sahabi ya gama da shi kafin tukunne ya kawo maganar me? Manzon Allah. In ya ɗauko maganar annabi, to ya fara da maganar annabi tunda na gaba da maganar wa? Sahabi, kafin tukunne ya kawo maganar sahabi. To sai ya kawo shi a rambatse, sai ka kai ka ga maganar sahabi gaba, kuma sai ka ga maganar wani? Maganar tabi'i gaba, kuma sai ka ga maganar annabi, wanda maganar annabi ya kamata ya fara zuwa kafin na sahabi, sai na tabi'i. Kun gane ai? An fahimci wannan? Kala ya ce alhamdulillahi alladhi amata anni al'adha wa afani. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya kawar mun da datti daga jikina, wa afani, kuma ya bani cikakken lafiya. Wannan hadisin a shi ma isnadin sa akwai wato ainihin ƙalubale a kansa, akwai inqita. Saboda haka wake hadisi na 13 ne ko? Isnadin sa akwai Lays ibn Abi Sulaim. Al-Hafiz ibn Hajar yana faɗa ya ce saduqun ne, yana da gaskiya, amma wato ainihin yakhtalitu jiddan, yana yawan samun ikhtilati. Walam yatamayyaz hadisuhu faturika, baya tantance hadisansa, saboda haka sai aka bashi. Saboda haka shi ma matrukul hadis ne, malami ne kuma. A gane? To wannan kenan.
A taƙaice wannan shine ƙarshen babubbuka, babin da muka da za mu karanta akan mene, amma ya qulu idza kharaja min al makhraj. Mun fahimci kenan yanzu wani hadisi muka samu ingantacce akan wannan. Duk hadisan da muka karanta su duk da ifai ne. An gane? Wanne ne wanda ya inganta? Gufranaka kawai na Nana Aisha radiyallahu anha. To saboda haka shi yasa da gashi nan da suna Imam Tirmidhi da ya tashi yin bayani a nan ƙarƙashin wannan hadisi na Imam Daraqutni wanda muka karanta, kun tuna shi? Imam Daraqutni ya rawaito ai daga Ibn Abbas marfu'an, da yake cewa alhamdulillahi alladhi akhraja anni ma yu'zini wa amsaka alayya ma yanfa'uni. Wannan hadisin Imam Daraqutni ya fitar da shi, amma ya ce da'ifun, da'ifi ne. Saboda cikin hadisin akwai Sahal bin Khaisama, saboda haka wannan bai inganta ba. Kaman kuma Imam Daraqutni din shi ya sake fitar da mai riwayan da alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatihi wa abqa alayya quwwati wa adhhaba anni adahu. To wannan riwayan ita ma da'ifiya ce, bata inganta ba. So kenan wani riwaya aka samu wanda yake ingantacce shine riwayan Isra'il daga ina? Daga Nana Aisha. Wannan shine riwayan da iya ilimin mu ya tsaya a kansa. An gane wannan? Idan akwai wanda ya inganta kuma ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ban tsaya a kansa ba. Yawa, leke leke na bai kai nan ba, saboda ka iya nan shine abin da na samu. Da ka iya samun wani malami insha Allah ta'ala ya fito yayi bayani akan ingancin wannan. Idan wancan ya inganta, falillahi alhamdu, sai yayi amfani da shi. An gane wannan? To amma dai wanda muka samu wa iya abin da muka tsaya kai muka yi itilai akan sa shine mai gufuranaka. An gane wannan? Wannan shine abin da yafi inganci cikin abubuwan da suka rawaito. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya datar da mu. Ina ga kan hadisi na 13 nan za mu tsaya. An gane? Insha Allah ta'ala. Akan wannan hadisi na 13 in muka zo za mu tashi wani babi kenan. Yanzu kun ji abin da ke ciki? Kun ji sarai? Kun ji warai warai? Babu wani dodorido a ciki? Eh? Insha Allah ta'ala mun tsaya kan hadisi na nawa? Na 13. In muka zo za mu tashi kan hadisi na 14 wanda yake magana akan babu fit tasmiyati fil wudu. Babu da zai zo yi magana akan babun fit tasmiyati fil wudu. Babu da zai zo yi magana akan yin bismillah yayin alola. Me matsayin sa? Ibn Abi Shayba zai kawo bayanin. Da Allah akwai wani abin da za a ce wa yafi ƙarfin wani ya karanta a nan wajen? Eh? Eh?
Yaran su ma yaran Yaran professor ma suke gyara tun da suka iya gyara mana kana.
Shine. To Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya samu dace. Na'am malam.
Ina so a fassara min wajen hadisi na shida.
Hadisi na shida, na'am.
Game da hadisin najisi.
Eh. Ar-rijisin najisi. Eh. Yace yana son ƙarin bayani ne akan mene? Akan ar-rijisi an-najisi. Menene ar-rijisin najisi? Akwai bayani da mai an-nihaya fil garib al-hadith al-athar ya kawo. Na gaba ba laifi mu yi bayani a kansa. Ar-rijis, suna cewa ar-rijis shine huwa kullu ma yustaqdaru wa yunaffaru minhu fi shar'i wa tab'i. Dukkanin wani datti wanda ake kyamansa kuma ake gudunsa a shari'a da ɗabi'a shine ar-rijis. Ka gane? Kamar misali al'amalu sayyi'a, ayyuka munana, az-zunub zunubi, al-ma'asi, duka na cikin mene? Ar-rijis. An gane? Wa kullu ma yadurru dinal insan, duk wani abun da zai cutar da addinin mutum yana cikin ar-rijis. To kana neman tsari da shi. Me annajis? Annajisu ta'akidun ne akan rijis, karfafawa ne akan mene? Akan arrijis, amma shi yafi ala wujudil qadara wan najasa. Zamu akan datti na jiki da najasa, sawa'un kana najasatun hissiyya aw ma'nawiyya. Najasa ce ta jiki ko wacce ta fito daga waje ta same ka, kamar najasan da ta fita na fitsari da bayan gida, kamar najasan kwata. An gane ko ruwan fitsari da ya tsattu maka. To wannan dukkanin sai na cikin annajis. Ka fahimci abin yanzu? Wannan shine bitafsil maganar da malamai suka yi akai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. Allah ya saka mana da alkhairi.
Gaskiya.
Na'am.
Kamar yadda ƴan uwa suka yi bayani da suka fahimta.
Na'am.
Wani ya ce in aka ci hadisi da'ifi ne ko shi ya ɗauka ba za a aiki da shi.
Ya sata ma ba za a aiki da shi ba, na'am.
To bayan ni kuma gaskiya hankali ne ya tafi wani waje ne daban. Kasan kowa ya irin fahimtar shi.
Na'am.
Ni kuma yana gama wato wannan karatun gaba ɗaya zuciya na an yi ma 'yan bidiya tsirara ne. Saboda su yawanci hadisan su mawdu'ai da da'ifai.
Da da'ifai ne su suka runguma.
Da suke runguma su.
Haka ne.
Shi yasa wasu lokaci suke cewa ka kira shi ko menene, idan baka ce da shi Allah ba.
Eh, wannan baka yi laifi ba, eh.
Su yawanci hadisan su dai za a samu falala.
In dai za a samu falala, eh. Ai su khadimul laili ne, komai tattarawa suke yi su. Eh, ha kai yan shi ai addinin su daban ne wannan. Cire su a gefe malam. Su addinin su daban ne. Fiqihun su ma daban ne na yan shi'a. Eh, su addinin su daban ne. Komai nasu daban ne su. Dan dama daman ne su ne abin nan din sufiya din wanda ba gulat ba. Dan dariƙa ba gulatu ba a cikin su. Eh, Allah maɗaukaki.
An yi tsirara na mai bidiya gaskiya.
To Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace. Na'am, wa alaikumus salam. Sarkin nama, na'am. Na'am. Abinda ka dada fahimta akan hadisi da'ifi.
Su ‘yan bidiya suna kyautata zato mai irin kalaman kalmomin da yake fita daga ciki.
Daga cikin da'ifin mai kyau, kawai su kalamai masu kyau suke dubawa, ba sa duba ingancin abin. Da falala suke bi. Eh, kawai sai su ɗauka su yi amfani da shi. Su yan bid'a ma so da yawa hadisan suka fi amfani da su fa mawdu'ai ne, ba da'ifai ba. Hadisan ƙarya ne. Hadisan ƙarya wanda suke kai tsaye maudu'i ne wanda ba a amfani da shi kwata-kwata. So da yawa su suka fi amfani da su. Ayi ƙarya ce annabi ya ce. Allah ya samu dace. Na'am, ga baba nan da zunam.
Shi ne wajen zagaya wannan kamar a dokar daji.
Na'am, kaman a dokar daji.
Bishiya, ganye, shuri yana iya kare ka ga fuskantar al'ula.
Eh, kaman idan a dokan daji mutum zai biya bukatansa, zamu zo mu karanta hukuncin istiqbalul qibla wa idbariha, hukunci na fuskantar alqibla da bashi baya. Eh, abinda aka fi so shine ka samu dan makewai inda zaka tsare, sai kuma kada ka kalli alqibla kai gabar da yamma haka, tunda shine alqibla, sai ka gice kanka kudu da arewa haka, shikenan sai ka biya bukatan ka wajen, babu wani abu. Eh, so inda zaka dan samu makewaya ne ka buya bayan sa, haka aka fi so. In babu kuma shikenan. Sai dai a dokan daji ne malamai sukan yi ishara kan cewa dokan daji ka kiyayi ganin waje an gyara shi, baka san fadan wani aljani ba ne, ka je ka ce da ka fi zariya wajen. Eh, to ai kasan ba naka kai kaɗai ba ne. Yawa, in dai mutum ya ce jununsa wannan ne, to wata ran zai fi tsari a wajen bala'i. Allah ya kare. Na'am, wa alaikum assalam.
Kamar mutum ne yana jeji haka.
Kamar mutum na jeji.
Zai yi addu'a ne a nan ma in ya tsuguna zai zaga.
An ka tashi zaka zo inda ka zo din ba, sai ka yi addu'a tukunna kafin nan. Lokacin da ka zo daga inda kake kaɗan ka ɗauki honest, sai ka yi abin nan ɗinka. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, sai ka tsuguna. Yawa. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, wa alaikum assalam. Na'am.
Hadisi da ifi shine cewa amana na ilimi.
Amana na ilimi sosai.
Kuma to da hadisan saboda mu yan baya ya mana amfani.
Sosai.
Kuma ya fahimci cewa duk mutum da zai ilimin hadisi, in aka jero abubuwan da ya sa hadisi ake cewa da ifi ne, to ya zama da shi ma yana da amanar gamsar da wannan saƙon ya zo faɗan ilimin sa.
In ya zo faɗan iliminsa sosai. Wannan shine saƙon. Ana kaman kuma wa'azi ne wasu waɗanda suka biyo baya a lokacin da ba a karɓan hadisin daga wajensu, to ga irin dawabit da ƙa'idodi da malamai suka sa. Imam Bukhari shi bayan fa waɗannan ma ya saka akwai liqa, akwai mu'asara tsakanin ka kai da shi. Malamin in kafin ya karɓi hadisi a wajen ka sai ya tabbatar ka haɗu da malami shine. To shine sai dai mu yi addu'a Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya samu wanye lafiya. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am malam.
Malam, ina tambaya ne akan mutum
Mahaifinsa bai musulunta ba.
Mahaifin da ya rasu ba musulunci ba.
Ba a musulunci ba, na.
Aka yi sun gadonsa?
A'a. Ka ji tambayansa? A musulunci mutum ne musulunta, babansa ba musulmi ba ne. Sai baban ya mutu. To akwai gadonsa? Zai ci gadon baban? A'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa hadisi da Imam Ahmad ya rawaito cewa la yurisul muslimul kafir wala kafirul muslim. Musulmi baya cin gadon wa? Kafiri. Haka kafiri baya cin gadon musulmi. Idan mutum babansa Krista ne sai ya musulunta, to ba zai ci gadonsa ba.
Sai dai idan ya masa kyauta kafin mutuwarsa, wannan na daban. An gane wannan? Kazalika idan shi ma ya mutu, to babansa ba zai ci gadon sa ban bai musulunta ba. Musulmi ne yake cin gadon musulmi. Kazalika kuma idan ya zama na bai musulunta ba, to babu gado, in uwa ne ko uba duka babu gado a tsakani.
Malam, duka yaran sun musulunta.
Na'am.
Shi baban ne ko
Shi kadai ne bai musulunta ba. Na'am.
Kuma ya mutu ya bar abubuwa da yawa.
Na'am.
Shi ma yanzu ba na so.
Yanzu wannan sai alƙalai. Sai alƙalai, amma dai ga hukuncin musulunci na. Duka ƴaƴansa sun musulunta, shi kadai ba musulmi ba. Sai ya zama ne ya zo ya mutu kuma ya bar dukiya. Musulunci ya ce ba a cin gadon musulmi ba ya cin gadon kafiri, kafiri ba ya cin gadon musulmi. To ya za yi da dukiyarsa? Babu dai gado a tsakaninsu. Yanzu wannan aikin sai aikin wa? Alƙalin musulunci. Sai a kai gabansa a ga menene abin da zai dai duba a hawali shaksiya, shin dukiyar ya za a yi da ita? Za a ɗauke ta ne a aiki wa al'umma da musulmai da wanda ba musulmai ba duka su amfana da shi, ko yaya? Yawa, amma hukunci dai na nan, musulmi ba zai ci gadon kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon musulmi ba, na nan. Wannan shi ne. A gane ai. Amma ya da'i da dukiyar wannan kuma sai alkali. Yawa, an gane wannan? Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Muna daɗa tura saƙo wa 'yan gyara, ƙofa bai rufu ba. Duk wanda yake da gyara ya tafi shafinsa ya je yi. Amma dai karatu ba za mu fasa ba sai mun yi, insha Allah ta'ala. Saboda haka mu dama damuwar mu shine a je a yi ta bincike. In wannan yayi kuskure a fito da wannan. Ai su ma malaman, wane yayi kuskure ne, ya je ya karɓo a wajen wane ba daidai ba ne, wane ya zo ya ce daidai ne. Yawa, ilimi ne da amana. To wane ya ce wane ya fassara kaza ba daidai ba ne, to amana ne sai mun yi bayani akan kaza. A yi ta yin haka, kaga maimakon ya zama ana ta kullum ana ado ana tafiya gidan gwamnati, an samu aiki yanzu na zama a gida. Ni dama damuwa na kenan. Eh, ayi katanga, kowa ya koma kan littafi. Alhamdulillah, insha Allah. Shine karatun yafi ya kai ma idan ana challenging ɗinka, ka fassara kaza ba daidai ba, ka yi kaza ba daidai ba, ai kai ma kafi sai idanunka inda researching ɗin awa 3 kake ne kuma awa 5. To kaga ƙalubale ya same ka. Haka shi ma kuma yanzu aiki ya same shi, an faɗi wani abu wanda bayi da littafin, kaga ya je ya nemo. Yawa, shine ya je ya nemo. To kaga alhamdulillah, kaga yanzu mun samu maimakon zaman gulma da ɗaliban ilimi suke zama suna yi da cin naman juna, to kowa ya samu abin yi. To ni kuma dama abin da muke so magabatan mu akan haka suka rayu, to kowa sai ya dawo kai. Kuma alhamdulillah, a cikin abin da nake so wallahi a kaso 100 ne yanzu na yi kusan samun 50. Eh, wannan ya gyara ma wancan, wancan shi ma zuwa ce bai yi daidai ba, shi ma ya gyara masa. To daidai kenan ai. Ai gyara ba matsala ba ne, zai yi faɗi sosai. Kuma lalle waɗanda ba sa karatu za su fahimci da ƙalubale a gaban su. Ka gane? Yawa, to saboda haka ni wallahi bani bakin ciki da kowa, ban jin haushin kowa, da masu gyara su yi zagi, da masu gyara su yi yabo, da masu gyara su yi kaza. Ko ka kira baka same ni ba, saboda ni ba dan ci ma zaune ba ne. Kar ka ce ka ta kira na ban ɗauka ba, sun so da yawa da ka kira bana ma cikin gari, na tafi kasuwan kauye ni, na je neman na kaina. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Yawa, to saboda haka na ba da formula, duk wanda yake so yayi gyara, kafe ni a shafinka, ragargaje ni, radde ni, ba komi wallahi. In na zagi ne, zage ni. An ji wannan? In kana da wani kulli, huce, amma sai an yi. Shine duk abin da za ka yi, komi kai, komi kai. In na zagi ne, masu rubutu, masu zagi, masu wane ne, masu jahili, masu mahaukaci, komi a yi. Yawa, masu comedy duka, duk mun gode. Yawa, duka mun gode. Yawa, amma dai ba za a fasa ba sai an yi. Allah kai mu sati na gaba irin wannan lokacin ma muna raye za a yi. Ina ba ta an gane wannan kenan. Alhamdulillah, shine alhamdulillah. Amma dai ka dinga sanin me zaka je ka faɗa wa Allah duk abin da zaka yi. A zo a yi karatun awa 1.5, kai babu alherin da ka gani guda ɗaya da zaka faɗa, kai dai kawai sai kai dai kai zagi, sai ka faɗi abu. To ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Yawa, Ya kamata ka ɗan koyi wani hali ɗan guda ɗaya, ko rana ɗaya ka ce wannan abin da ya faɗan ilimi ne, bari mu saka ku amfana. To amma kai a cikin karatun awa ɗaya da rabin nan baka ji komi ba na ilimi wanda ya kamata ka yanke ka saka. A'a, iya kuskuren ne kawai ka saka ka yi dariya. Gaskiya wannan abin nan din, wannan malami jahili ne, kai gaskiya wannan yaron jahili ne, wannan kaza jahili ne. To ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Yawa, ba a san shi ba, ba a yi kaza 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 ba. Eh, to Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ina ga mu dakata haka saboda sha'anin lokaci. Insha Allah mun karanta hadisai 14 ko Allah ya kai mu sati na gaba, karatu zai ci gaba da tafiya. Kaga mun samu haka cikin ƙaramin lokacin, Allah ya da karatun zai danja. Allah ya mana ja gaba. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya.